Mu muna son ƙasarmu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Saboda haka waɗannan wanda kike faɗa za su iya ba da mu za mu so wannan jagoran namu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda na gaya miki ya kawo al'ummar jihar Kano ci gaba sosai, amma siyasa ce ake, ni ɗan siyasa ne. To ai ba zai ci zaɓe ba ne, reality ne. Allah ne yake yi, amma reality on ground ba zai ci zaɓe ba. Wa'innan mutanen guda biyu sai ake tunanin ɗaya zai ci zaɓe a cikinsu. Kin sani, na sani. Saboda haka yana yin dai takara, yana motsa jam'iyya, ana motsa jam'iyya, yana dai da kishin ƙasa, amma dai ya zo su haɗe da Atiku Abubakar da zai fi, domin a kishin arewa, a kawo arewa ci gaba. In an samu wani abun na mukami, a bani wani mukami da nake so duk a gwamnati, saboda shi nake ganin idan an bani wannan mukamin zan iya juya gwamnati, Gwamnati ta canza, in zama chief of staff.
Wani mukami? Da wa muke tare?
Sunana Adnan Muktar Tudun Wada.
Sunan kenan, ba wata inkiya?
Comrade.
A yadda masu kallon mu za su gane ka.
Comrade Adnan Muktar Tudun Wada.
Ko menene takaitaccen tarihin Muktar?
To, ni an haife ni a garin Tudun Wada, ƙaramar hukumar Nasarawa, a shekara ta 1992. Na yi karatu na primary a Maryam Memorial School. Daga nan na yi secondary school a Madiya College, inda daga nan bayan na gama a 2010 na tafi kwalejin share fagen shiga jami'a CAS da ke Kano. Na yi karatun IJMB, wanda daga nan na shiga jami'a Yusuf Maitama Sule University, inda na samu digiri na na farko a nazarin addinin Musulunci, wanda bayan na gama na je na yi bautar ƙasa a jihar Bauchi. Na dawo na tafi jami'ar Bayero, na yi babbar diploma a aikin jarida. Na ƙara dawowa kuma Yusuf Maitama Sule University Kano. A yanzu haka ina yin digiri na na biyu a nazarin addinin Musulunci, kuma ni ɗan jarida ne, ina koyarwa kuma a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma.
Duk wanda ya ji sunanka ya san kana ɗaya daga cikin wato masu amfani da fitattun masu amfani da kafafen sadarwa, musamman ma dai Facebook. Kuma kana ɗaya daga cikin masu yaɗa manufa irin ta siyasa a wannan kafa. Ko me ya ja hankalinka ka fara irin wa'innan rubuce-rubuce da suka danganci siyasa?
Eh to, na fahimci cewa kamar matasa suna da gudunmawar da za su bayar a siyasa, kuma kafafen sada zumunta ba kafafe ba ne da za a zo a yi raha sosai, kafafe ne waɗanda za a zo a ilmantar da jama'a a siyasa, a addini, zamantakewa da dai sauransu. To ni na zaɓi siyasa saboda ina da ra'ayi na siyasa. Ko da ina jami'a na yi sakataren ƙungiyar ɗalibai, na yi mataimakin kakakin majalisar ɗalibai. Sannan wannan ya ƙara motivating ɗina, ya ƙara mun ƙarfin gwiwa cewa ya kamata in fito in shigo siyasa a yi da ni. Kuma ina ga cikin 'yan gaba-gaba wajen tabbatar da ƙudurin rage wa 'yan takara matasa shekarun takara, wanda bayan an rage na yi takarar majalisar dokoki ta jihar Kano a shekarar ta 2019, na zo na huɗu ƙaramar hukumar Nasarawa. Sannan bayan haka sai na ce to tunda mun yi a ƙaramar jam'iyya, bara mu ƙara zuwa sai mu yi a babbar jam'iyya. Sai na dawo a PDP, wanda na zo na yi kuma na faɗa a zaɓen cikin gida. Amma dai alal haƙiƙa duk mun yi ne domin a ba matasa ƙarfin gwiwa cewa za su iya. Manya-manya mutane da yawa, su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, su Ɗan Masanin Kano, su Yakubu Gowon, duk sun samu muƙaman gwamnati ne suna da ƙananan shekaru. Saboda haka mu ma matasa bai kamata a ce muna da ƙananan shekaru ba, sai dai a same mu a harkan jagaliya, a same mu a harkan sare-sare, a same mu a harkan da bai dace ba. To mu ma mu zo mu yi amfani da daman mu, mu zo mu yi siyasa, mu nemi shugabanci, mu shigo shugabanci domin mu kawo ma al'umma gyara. To shi yasa ni nake da ra'ayi, nake da sha'awan harkokin siyasa kuma nake yi, kuma har gobe ma ina yi.
Ya kake ganin tasirin amfani da kafafen sada zumunta a siyasance?
Eh, duk wanda ya yi amfani da kafafen sada zumunta a siyasance kuma ya yi amfani da su yanda suka ya dace, ba ma a siyasa ba, akan komai zai iya samun duk abin da yake nema idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya dafa masa. Saboda su kafafen sada zumunta wani platform ne wanda mutum yake iya nuna kansa Da abubuwan da zai iya, kuma guri ne da za ka iya haɗuwa da mutanen kirki da mutanen banza. Amma har yanzu ina kan bakatata, mutanen ma kirki sun fi yawa a kafafen sada zumunta. Wani za ka haɗu da shi ya ji yana ƙaunarka, kuma zai taimaka maka wajen harkar ko karatunka ko kasuwancinka ko kuma gogayya dai da jama'a da sauransu.
A ɗazu ka yi maganar cewar matasa suna da gudunmawar da za su iya bayarwa a waɗannan kafafe. A wace irin gudunmawa matasa za su iya ba da ita a wannan kafa ta?
Za su iya ba da gudunmawa. Komai da kika sani, matasa su ne a kan gaba, domin su suke da jini a jika, su ne suke da tasowa, su suke da ƙuruciya da sauransu.
Amfani da kafafen sadarwa jini a jika ne?
Ƙwarai kuwa, amfani da kafafen sadarwa, abin da matashi zai yi wani babban ai ba zai zo yi a kafafen sada zumunta ba. So idan ka yi amfani da kafafen sada zumuntan nan ka yi ta yanda ya kamata, imma a harkar kasuwanci, mutane da yawa suna kan kafafen sada zumunta, za ka ba su sha'awa, za ka zama mentor, abun koyi ga wasu su biyo wannan turbar da kake kai. Idan ka yi amfani da ita ta siyasa ta inda ya kamata, za ka yi amfani da ita, ita ma nan ka amfana ma al'umma. So kafafen sada zumunta, zan iya ce miki a yanzu a wannan ƙarnin da muka samu kanmu, siyasan ma a cikinta ake yi yawanci. Even though za ka ga cewa siyasan ba lallai abin da ake a social media ba, har yanzu waɗanda suke yin kafafen, suke kan kafafen sada zumunta ba su kai maybe kaso 50 na yawan al'ummar da muke da su ba, na population ɗinmu ba. Even though har yanzu wani percentage ne ke yi saboda talauci da muke ciki da sauransu, da kuma wasu ma har yanzu ba su da ilimin da za su yi amfani da waɗannan wayoyin. Amma dai ko me zan ce ne, in one way or the other, wannan kafafen sada zumuntan idan aka yi amfani da su, duk abin da ake so a cimma a wannan ƙarnin da muke ciki za a cimma. In ma ba a cimma shi gaba ɗaya ba, to za a samu kaso mai yawa a ciki.
Zuwa yanzu kana da mabiya aƙalla 34,000. Me baka waɗannan mabiya? Kana ganin soyayya ce ta kawo su shafinka?
Eh, ba to wasu soyayya ce ta kawo su, amma ita daman kafafen sada zumunta, in dai zaka na amfani da kafafen sada zumunta kana yin abin da bai dace ba, ai ba za ka samu mabiya ba. Duk mutumin da kaga ana bin sa, to ya danganta da mutanen da suke bin sa. Yanzu a mabiyan ai maybe za ki gani maybe akwai wayanda za ka ga mutanen kirki ne, wasu kuma 'yan tasha ne a cikin mabiyan, wasu mutane kala kala kamar da al'umma suke a waje. To ba kai kake kiransu ba, su ne suka ga content ɗinka. Abin da muke cewa content, me kake rubuta ma? Abin da kake rubutawa shine zai sa a bi ka. To maybe in abin da nake rubuta yana ba wasu sha'awa ko kuma baya yi wa wasu daɗi, su kuma suna so su zo su ga me nake, wasu kuma suna jin daɗi.
Waɗanne irin abubuwa kake rubutawa?
To ina ƙalubalantar gwamnati wani zubin. Ina ƙalubalantar gwamnati, kuma ina yawan kiraye-kiraye ga matasa wajen su yi abin da ya kamata. Kuma abubuwanmu na jarida da muke yi, online publishing da sauransu, duk muna yi ne ta nan. To kin
Ka taɓa yin wani rubutu da wato ya ja hankalin mutane, wala Allah kai kanka daga baya ka ji rubutun nan dama ba ka yi ba?
Ni ban taɓa yin rubutu a social media da ya ja hankalin mutane wanda ban taɓa regretting ba har yau ɗin nan. Ban taɓa yi ba gaskiya, kuma sai dai wa'inda ma na yi, wa'inda suka ma ainihin wato ƙara min ma ƙarfin gwiwa ma in ci gaba da yin rubutu. Kamar na taɓa yin wani rubutu akan karatun Kwatano. Na je har Kwatano na yi wani ɗan bincike-bincike na dawo na yi. Ina tunanin wannan ma ya taimaka min wajen ƙaruwar wasu maƙiyan a cikin kafafen sada zumunta.
Mabiya. A maƙiya ne.
Don wasu maybe suna zagin ka ne saboda maybe wannan report ɗin da na yi ya sa gwamnati hankalinta ya yo kan shi wannan karatun da yawa, kuma a lokacin mutane da yawa sun ɗunguma suna ta tafiya wannan karatun. Mu kuma muna ganin karatu ne wanda ake yin sa ba akan daidai ba, ba akan ƙa'ida ba. Ya kamata a gyara. Kin ga wani ɓangaren da muke amfani da social media ta inda ya kamata kenan, a jawo hankalin gwamnati a yi abin da ya kamata da sauransu.
A misali a yanzu a rubuce-rubucen da kake, ka taɓa yin wani rubutu aka zo ƙasan rubutun aka zage ka, tun duba da cewa ƙalubalantar gwamnati ba abu ne mai
Ai wannan ma ya fi yawa. Eh, ni inda akwai abin da ma nake iya ɗaukan pressure a social media, ina daga cikin mutanen da zan ce a Kano dai ko a arewacin Najeriya wanda ma aka fi zagin sa a social media. Ne ina daga ciki, in ban zo na ɗaya ba, na biyu, na uku dai ina daga ciki.
Kana daga ciki. Kuma me ya jawo wannan?
Saboda ina tunanin ina kan tsari na ne, principle ɗina, wanda masu social media waɗanda suka ƙirƙiri waɗannan abubuwan shi sa suka yi unfriending, suka yi blocking, suka yi abu duk wanda zai iya kawo maka tangarɗa ga zaman lafiyanka a social media da sauransu ba faɗa ba ne. Kawai kana iya cewa to wane, sai a rabu, shikenan. Ba wani abu ba ne, ba laifi ba ne. Shi sa shi kansa baturen yayi wannan Abubuwan. To duk wanda ya min ni irin wannan abubuwan zage-zagen, to yawanci ni gaskiya ina blocking. To wannan da yawa mutane ba sa jin daɗi. To kuma ni har yanzu ba zan iya canja wannan tsarin da nake kawo, domin ni wannan shi yake bani zaman lafiya. Kuma ba shi yake nuna in na yi blocking ɗinka ba ko mun haɗu ba zan yi zumunci da kai ba. Za mu yi zumunci.
A yanzu kana cikin jam'iyyar PDP. Tun daga sama har ƙasa, kana fatan jam'iyyar PDP ta wuce a zaɓen 2023?
Ƙwarai kuwa, ni ɗan jam'iyya ne na gaskiya. Ina son Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Kana ganin ya cancanta ya
Ya cancanta, ai ba wanda ya kasa cancanta ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Me yasa ka ce ya cancanta?
To shine wanda ya fahimci ƙasar nan, ya san ƙasar nan. Shine wanda yake da abokai, ya yi auratayya da kowane sashi na ƙasar nan, zai iya riƙe mana ƙasar nan a matsayin ƙasa guda, uwa ɗaya uba ɗaya. Na biyu kuma shine wanda ya mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, ya san duk matsalolin Najeriya. Kuma idan kika duba manufofinsa, manifesto ɗinsa, duka 'yan takarkarin nan da muke da su.
Amma ana ganin akwai wasu abubuwa a ɓoye da wanda yanzu suna ɗan fitowa haka sama-sama.
To menene zai fito? Ai dama idan kana takara, yo ko ni ne takara gashi nan an fito an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. So idan kana takara za ka yi expecting dama abubuwa za su yi ta fitowa. Amma a cikin waɗannan 'yan takarar da Bola Ahmed Tinubu da shi Atiku da su waɗanda su nake ganin su ne 'yan takara na gaskiya.
Su biyu kacal?
Ƙwarai kuwa, duk sauran ai ba cin zaɓe za su yi ba.
Ya aka yi kasan ba za su ci zaɓe?
Kawai ba za su ci zaɓe ba, ba su da jam'iyyar su, ba ta da national outlook.
Amma ko a kafar sadarwar nan aka zo aka zuba zaɓe za ka ga akwai wanda suka ci zaɓe.
To ai ba a zaɓe a social media, ai ba na ake zaɓe ba. Ba na ake zaɓe ba. Akwai abubuwa da yawa da na gaya miki, har yanzu kaso 50 na al'ummar mu ba sa kan social media.
To irin wannan zaɓen da ake gudanarwa kana ganin ba daidai ba ne ba kuma ba gaskiya ba ne ba, ba mutane ba sa.
Kawai wannan wani phone ne wanda ake using. Akwai abin da muke faɗa a jarida, akwai abin da muke gana a PR, propaganda. Propaganda ce kawai ake yi, kawai sai a ce ai wani, saboda a tsorata opponent, abokanan hamayya.
Amma kai ɗan Kano ne, kuma a cikin 'yan takarar nan akwai fa wanda ɗan asalin garin da kake ne. Me yasa kake ganin cewar shi bai cancanta ba?
Ai wannan mutumin, ai wannan baban namu da ke faɗa ɗan asalin jihar Kano yana daga cikin mutanen da suka amfana ma jihar Kano.
Ka ganin wannan batun shi ne naka shi ko kai?
Ni ma ya amfana min, ya kawo ma Kano ci gaba ɗari bisa ɗari.
Amma ka tafi kuma za ka ɗauko wanda bare.
Saboda wannan ya fi shi cancanta, ya fi shi sanin me Najeriya. Ni dai a nawa tunanin ana cancanta wanda ya fahimci ya san ƙasa mana.
Wai menene cancantar?
Ai Najeriya a yanzu wannan ƙadamin da muke ciki, wa'insun suna advocating Oduduwa Republic, wancan suna kiran Biafra IPOB, nan ga bandit, ga Boko Haram. Muna buƙatar nationalist, ɗan kishin ƙasa. Ba mu buƙatar wanda yake kishin arewa kaɗai ko yake kishin kudu kaɗai. Mu muna son ƙasarmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Saboda haka waɗannan wanda kike faɗa za su iya ba da mu za mu so wannan jagoran namu, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda na gaya miki ya kawo al'ummar jihar Kano ci gaba sosai, amma siyasa ce ake, ni ɗan siyasa ne.
Amma ba ka fatan wannan ci gaban ya kawo shi a
To ai ba zai ci zaɓe ba ne, reality ne. Allah ne yake yi, amma reality on ground ba zai ci zaɓe ba. Wa'innan mutanen guda biyu sai ake tunanin ɗaya zai ci zaɓe a cikinsu. Kin sani, na sani. Saboda haka yana yin dai takara, yana motsa jam'iyya. Ana motsa jam'iyya. Yana dai da kishin ƙasa, amma dai ya zo su haɗe da Atiku Abubakar da zai fi, domin a kishin arewa, a kawo arewa ci gaba.
To mu dawo jihar Kano. A jihar Kano ma kana ganin cewar babu wani ɗan takara da ya fi ɗan takarar ku cancanta?
Eh to wane ne? Akwai takara da yawa da suka cancanta da yawa. Kowa ya cancanta, amma magana muke ta wani ya fi wani cancanta. Kuma magana muke ta yi a matsayina na ɗan jam'iyya, ana sa buƙatar jam'iyya a kan gaba fiye da komai. Wanda Bature yake cewa mai party man. To ni ɗan jam'iyya ne. So buƙatar jam'iyya ta akan komai, tunda wannan ɗan jam'iyyar ta ko da wasu sun fi sa cancanta, shi zaɓen cikin gida ya bawa.
Ka kalli muhawarar da aka gudanar tsakanin 'yan, to misali wannan muhawarar ya za ka ƙiyasta abin da
Na kalla. To a wannan muhawarar ni dai 'yan takara guda biyu ko uku duk ina da kusanci da su. Na san cancanta kowa. Dukansu ina iya yi waya da su kuma ina iya zama da su. Biyu ma dai suna zuwa har gidana.
Mu kalli batutuwan da suka tattauna a wannan muhawara, ya za ka iya ƙiyasta?
Shi ne ina so in gaya miki duk na san cancantar su wa'innan mutanen. Wannan muhawarar idan za a yi rating, kuma nan za mu zo mu yi magana ta adalci, saboda ɗan takararmu na jam'iyyar PDP bai zo akan lokaci ba. Ba a gaya mai muhawarar akan lokaci ba. Kuma akwai issues ɗin kotu da sauransu.
Kana ganin bai shirya ba kenan.
Ma'ana yana ma ta maybe kan hanya ko wani abu. Wannan muhawarar za mu iya cewa za mu yi adalci wanda ya zo na ɗaya, amma ba muhawara ba ce take nuna ai wane ne ya cancanta.
Eh, ai muna batun wato faɗan.
To Sha'aban ne ya zo na ɗaya.
To waye na biyu?
Na biyu Salihu Tanko Yakasai, Muhammad Abacha,
Na uku. Na huɗu.
Nasir Gawuna, Abba Gida Gida.
Na biyar.
Malam Muktar, akwai matasa da dama da suke abubuwa a wannan kafa ta Facebook. Wala Allah wasu sun ɗauki ɓangaren siyasa kamar yadda kai ma kana daga cikin masu yin wannan abubuwa na siyasa. Kana ganin ƙadamin da wa'innan matasa suke batutuwa a kan shi da suke gudanar da abubuwan ya kamata, ko kuma akwai wani ɗan gyararraki da ake?
Akwai gyararraki. Shi matashi kai ya ɗauki siyasa aikin yi. Siyasa ba aikin yi ba ce.
Akwai matasan da suka ɗauki siyasa aiki.
Akwai matasan da suna nan suna ta jira a kafa gwamnati a musu SA, a musu, na san ba lalle wasu, amma da cikin wannan matasan waɗanda nake ganin ba suna yin ba daidai ba, ba wanda za a yi wa kwamishina a ciki. Saboda haka magana ce ta SA na 70,000, 75,000. So ina ganin cewa matasa mu ajiye wannan yin siyasa wai saboda in an yi a kafa gwamnati a bani muƙami. Mu ajiye, mu zo mu siyasa ta wanda zai zo ya kama al'umma da ƙannenmu da 'ya'yanmu da yayyenmu da iyayenmu ci gaba. Saboda haka ina yin wane ne saboda in ya ci za a yi makaranta, saboda in ya ci za a ba da tallafin karatu, saboda in ya ci za a gyara asibitoci. A zo a yi siyasa akan wannan. Sannan matasanmu a daina yin siyasa aikin yi. Kowa ya je ya nemi aikin yi kuma ya daina jiran tsammani a gwamnati. Yauwa. Idan aka gama siyasa aka gama zaɓe, ka koma gurin aikinka. Ka je ka ci gaba da aikinka. In gwamna ya ga cewa ka cancanta ya zo ya yi aiki da kai. Balantana ma cewa yawanci gwamnonin nan masu hankali ne. Sai kaga ana kafa gwamnati sai kaga mutane sababbi daban, ba wa'inda suka yi wahala ba. Saboda me? Suna yin amfani da track record da kuma experience, abubuwan da kai a da da kuma gogewarka. Saboda haka matasa su je su samu wata gogayya akan wani fanni wanda maybe in an kafa gwamnati wannan fannin a dube su a ce wannan fa yana da ƙwarewa a wannan fannin. Muna so mu ɗauko sa mu aiki da shi a fannin noma saboda fannin sa ne kuma daman ya yi mu ya goyi bayan mu. Amma ba zai yiwu ka zo kana ta ihu a social media, kana ta ihu a social media ba, kai baka da ƙwarewa a harkar noma, a harkar media baka da ƙwarewa, a harkar karatun boko baka da ƙwarewa, a harkar kasuwa baka da ƙwarewa. To in an kafa gwamnatin to ina za a kai ka? Duk inda aka kai ka ai kaga za a zo a yi shiriri ta kenan. To ni kira na ga matasa shine su daina zage-zage a social media. Rayuwa tana da faɗi. Wanda kake ganin yau maƙiyinka ne gobe zai zo ya zama masoyinka. Wanda kake ganin yau masoyinka ne gobe zai zo ya zama maƙiyinka. Yanzu duk adawa nan da muke yi da 'yan tsarin can masu jan hula da sauransu, wallahi wata ran sai kiga yanzu mun zo mun haɗe kuma an zo an zauna. Shi yasa muke yin adawar akan tsari, adawa ta kan wannan, ba wai adawa da zaka taɓa muhibban wani ba ko ka zage sa, ko zage-zagen da ake kwanaki akan wane yayi kaza, wane kaza, wancan ya ce wa Abba kaza, wancan ya ce wa Gawuna kaza, muka ce ba daidai ba ne dukansu. Magana muke yi ta a zo a yi abin da ya dace a social media. Kar ka zama ɗan me ake ce ma ɗan jagaliya. To wannan jagaliyancin ma ana yin sa a social media, suna nan da yawa.
To Allah ya kyauta. Misali a Facebook ɗin, su wane ne rubuce-rubucen su suke burge ka?
Rubuce-rubucen wanda suke burge ni akwai Faruk Perogi. Rubutunsa yana burge ni, yana rubutu mai kyau ƙwarai da gaske. Sannan akwai Aisar Fage, akwai Ibrahim El Khalil. Rubutunsu ƙwarai yana burge ni saboda suna yin rubutu akan manufa, da kuma ubangidana Jafar, shi ma yana rubutu akan manufa mai kyau, kuma rubutun yana zama mana ma abin koyi wani zubin. To waɗannan suna daga ciki, da kuma su irin su Maryam Shetty, zaka ga suna siyasa mai tsafta, ba zagi, ba cin mutunci, kuma suna rubuta wani abu akan ra'ayinsu su tafi. Waɗannan mutanen suna daga ciki mutane da yawa da suke rubutu a social media da suke burge ni, suna nan da yawa, su babanmu su Hakim Baba Ahmed, su Mahmud Jega. Ni da yake gaskiya na fi karanta abubuwan wannan ɗin Turanci, ina yi da Hausa amma na fi karanta wannan. Kin ga to wannan tunan shi na fi karantawa, waɗannan sun fi bani sha'awa gaskiya.
Akwai wasu mutane da sai da ka fara amfani da Facebook ka haɗu da su kuma zumuncin naku yana nan har yanzu?
Sosai kuwa, su suka taimake ni ma, suna nan da yawa. Sun taimake ni da have sun yi impacting sosai a rayuwana, ci gaban rayuwana, ci ilimina, har shawara ma na aure da sauransu. Wallahi suna nan da yawa mutanen arziki. So akwai mutanen arziki da yawa a wannan fagen. So haka idan ka ci gaba da portraying kanka a matsayin mutumin banza a social media, mutumin da ke zagin mutane da wallahi ba za ka haɗu da mutanen kirki ba. Amma idan ka ci gaba da portraying kanka a matsayin mutumin kirki, kana iya rubutu-rubuce masu ma'ana, to wa'innan mutanen suna nan za su ƙaunace ka, za su so ka. Wallahi suna nan maza da mata. Sai in ce miki ma ni Wannan Mark Zuckerberg ɗin da a ce musulmi ne, sai na mai addu'a Allah ya shigar da shi aljanna.
A matsayinka na ɗan Najeriya, wani abu ne kake kallon yana faruwa ba daidai ba, yana tafiya ba akan tsari ba, ba akan ƙa'ida ba? La'alla da za ka samu dama shine abin da za ka fara canzawa, wani abu ne?
Halayyar mu ta 'yan Najeriya na rashin son bin doka. Wannan abun yana ɓata mana rai. Za ka ga muna ta zagin shugabanni, amma mu ma kanmu ba ma son bin doka. Common line ATM muna son mu zalunci wani wanda yake kan layi. Common gidan mai ba ma son bin layi. Common yellow paper ya tsaye da mu, ba za mu bi layi ba. Makaranta in an je asibiti ana bin layi, sai ka ga wani an turo shi ya zo ya wuce. Irin wannan abu, wani abun yana damu. In na samu dama yau a gwamnati ko wani abu, zan yi ƙoƙari kowa sai ya bi layi, ko ɗan gidanmu ne sai ya bi ƙa'ida, an bi due process akan komai. In aiki ne baka takardar ka bata cika ko wani abu, ba za ka bi ba. Ina son in ga an dawo Najeriya akan ƙa'ida. In aiki ne sai kai interview, in makaranta ce sai kai jarabawa. Komai ya zama na cewa akan ƙa'ida. In ƴan uwana ne ma gaba ɗaya ina da dama gaba ɗaya ban sama musu aiki ba saboda ba su ci wannan ƙa'ida ba, sai dai su ta zagi na. Amma yanzu in za a tsaya a bi ƙa'ida, a bi due process, shi yasa kin ga ake yabon Kwankwaso ko ya kai yara karatu akan ƙa'ida. Kin ga da yawa ƴaƴan talakawa sun ji. To kin ga to ni ma ina son in ga ana yin wannan abu. To abin da yake damuna kenan.
To wane buri kake da fatan cimmawa?
Buri? To ina da fatan cimmawa in ganni na girma, na ƴaƴana sun girma, na tsufa in yi tsufa mai kyau. In ci halak shine burina, in zama a inda nake aiki in zama fitacce. In a jami'a ne in zama professor na, in gama aikina lahiya lau. Shikenan, bani da burin da ya wuce wannan. Kuma in an samu wani abun na muƙami, a bani wani muƙami da nake so duk a gwamnati, saboda shi nake ganin idan an bani wannan muƙamin zan iya juya gwamnati.
Wani muƙami?
Gwamnati ta canza. In zama chief of staff.